Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Rayyan ya je yi wa Haris sallama. Kamar ya rintsa idon shi ya buɗe ya gan shi a gida haka yake ji. Idan ba ƙwaƙwalwar shi ce take mishi ƙarya ba, kamar zumuɗin zuwa gida yake ji. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sam tun da Rayyan ya dawo, hankalinta ya ƙi kwanciya. Baccin kirki ma bata samu ta yi ba. Gashi hutun ya yi mata tsayi. Da ya tafi makaranta sai ta ji hankalinta ya kwanta sosai. Ko babu wani abu, Rayyan ɗin ya yi nisa da gidan, ya yi nisa da Mami da Laila. Bikin Zubaida ma da za a yi nan da wata 2 bai tsaya mata a rai kamar yadda take so daga Rayyan ya koma makaranta ba. Gashi yanzu ya fi da yin nesa da ita. Jiya ba don Ruƙayya ba, sai girkin da ta ɗora ya babbake yana ta ƙauri. Sama hanci ma bata ji ba. Ta zo jikin windon ɗakin da take ta zo jikin windo ɗin ɗakin daga ciki ta laɓe tana leƙe. Ba ƙarya kunnuwanta suka yi mata ba. Tabbas ta ji muryar Rayyan ɗin yana kiran Laila, shi yasa ta laɓe ko za ta ga fitowarta. Ta ga alama idan ba jin ido ta nuna aka yi ƙaramin tashin hankalin da aka kwana 2 ba yi irin shi a gidan nan ba, Laila ba za ta ƙyale mata yaro ba. Shegiyar mayya mai zubin ƴar ruwa. Yarinya baki tafasa ba kina ƙauri. Wai ƴar yarinyar nan har ta san ta kashe wa maza murya, kai ni Maimuna na ga ikon Allah. Ta furta ita kaɗai. Ɗan sumbatu shine abokinta tun da Rayyan ya dawo. Kusan kullum zaka ganta manne jikin windo, tun yaran na magana har sun ƙyale ta. Huda takan aika idan bata makaranta ta je ta dubo mata idan Rayyan yana nan, ko ta saka mata ido idan ta gansu Laila ta zo ta gaya mata. Abinka da ƙuruciya. Randa ta gansu kuwa tun a gaban shi ta ce, "Ayya ta ce da na ganka da Adda Laila in je in faɗa mata." Da gudun ta kuwa ta ƙarasa har ɗakin Ayya ta ce, inda ko minti 2 bata haɗa da shiga ba Rayyan ɗin ya rufa mata baya. Tana cikin rattabowa Ayya zance sai da ya kamo hannunta ya juya da ita, sannan ya wanke ta da maruka har biyu. "Karya ki zan yi idan kika sake ɗebo gulmata kika kawo, kina ji na? Karya ki zan yi wallahi." Yake faɗi yana girgiza Huda da take wani irin gigitaccen kuka da ba ita kaɗai ta ruɗe ba. Har Ayya sai da ta fizge ta. Babu wanda Rayyan bai daka a gidan ba. Daga Khalifa dan san baya shiga sabgar shi, sai kuwa ta ce Huda ita kaɗai ma take gani yaron yana ɗan yi wa fara'a wasu lokutan. Amma ranar saboda ta kawo zancen Laila shi yasa yake shirin kurmanta ta. "Ni zaka daka Rayyan, ba ita zaka daka ba. Ka dake ni sai ka nuna min ka girma, ka fi ƙarfi na tunda ni na saka ta." Ayya take faɗi tana jin zuciyarta na wani zafi. Ayya! Rayyan ya kira ran shi a bala'in ɓaci saboda gani yake shi aka yi wa laifi. Sam baya son gulma, ya ga alama kuma Ayya da kanta take so ta koya wa Huda. "Don ubanka nace ni zaka daka. Akan wace shegiyar yarinya kake nema nakasa ƙanwarka ke kuma tsare ni da idanuwa?" Kai yasa yana ficewa daga ɗakin ya barta. Ranar yadda ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari sai ta yi wa Bilal zancen. Wai me tsakanin Laila da Rayyan ne? Yarinyar nan duk ta bi ta lashe muku kurwa ko? Da yake kansa a haɗe yake, dariyar shi ya dinga mata cikin salo ya canza maganarta. Sai da ta haƙura ta ƙyale shi. To yanzu da take sakawa ta gano mata me yake faruwa, tsoron Rayyan take. Ko ta aike ta idanuwanta za su taru da hawaye. Hamma zai karya ni Ayya, Allah zai dake ni. Dole ta ƙyale ta. Sauran yaran ma babu wanda zai je ta sani. Idan ma sun je ɗin dawowa za su ce mata ba su ga komai ba. Mami ta jima tana saka ta kwanan zaune, yanzu kuma ta kawo mata alaƙaƙai tana saka ta. Tuna satin amarcin Mami ɗin ba kalar baƙin cikin da bata haɗiya ba. "Wallahi Maryama ke ba alkhairi bace a rayuwata." Ta faɗi ranar nan da takaici ya ƙume ta har da ƙwallarta. Yanzu kam lissafinta ya zo ƙarshe. Tunda dai gobe Rayyan ɗin zai tarkata ya koma makaranta. Ita ma kwana 30 ne kafin fitina ta dawo da shi, za ta samu ta mai da hankalinta kan maganar bikin Zubaida. Inda sun samu ne ma Rayyan ɗin ya zaman shi har sai lokacin bikin tukunna. Addu'ar da take yi ba ji ba gani shine Bilal ya samu gurbin karatu a jami'ar, idan suna tare da Rayyan ɗin a can zai fi daɗewa bai zo gida ba. Tana ƙara gaya wa kanta har da rashin Bilal a kusa da shi yasa yake kasa zama waje. To Bilal ɗin ne ya faɗa mata cewa sunayen farko ya fito babu nashi a ciki. Inda Allah ya taimaka sai jeri na biyu da suka yi tsammani a cikin satin tukunna. Da yake sun yi hutun Islamiyya duk suna gida ranar. Yaran nata mata suna rage mata tunani. Dan su ne zaune suna ta hira har da Bilal, sai dariya suke. Daga bakin ƙofa zaka iya jiyo kara ɗinsu. Rayyan ya shigo da sallama yana saka wani irin shiru biyo bayan sallamar tashi da suka yi. Kamar ba su ba ne suke hira 'yan daƙiƙu da suka wuce. Kamar yadda bai san taya zai fara hira da su ba, haka su ma ba su san abin da ya kamata su yi a gaban shi ba. Duk kuwa tarin ƙaunar da suke mishi, kowa gudun yin ƙwaƙƙwaran motsi yake kar su bashi dalilin da zai sa ya juyo, dan yana tsaye ya ƙi ƙarasowa. "Ka shigo mana to, ka yi tsaye kamar ɗan sanda." Cewar Bilal yana saka har Zubaida bin shi da kallo. Dan Bilal ne kaɗai yake da ƙwarin gwiwar yi ma Rayyan ɗin magana haka. Ita ma sai ta yi sa'a yake gaishe da ita. Yana iya wucewa ta wuce.
Za ta kuma yi ƙarya idan ta ce hakan baya baƙanta mata rai sosai. Tana shekarar ta ta ƙarshe a jami'ar Bayero, inda take karanta Mass Communication. Mijin da za ta aura a makarantar suka haɗu lokacin tana shekara ta biyu, yanzu kuma yana aiki da gidan jaridar Rana. Don kusan duk ɓangaren karatunsu ɗaya da ita, kawai shi ɗin journalist ne. Wani lokacin har mamaki Zubaida take ma na yanda ko kaɗan Rayyan bai damu da su ba. Ta san kowa abin na cin ran shi, ba dai sa tattaunawa ne. Ai kam ƙarasawa Rayyan ɗin yayi ya zauna kan hannun kujerar da Bilal yake. A hankali Bilal ɗin ya ci gaba da jan su da hira har kowa ya saki jikin shi. Amma da ido Rayyan yake bin su. Yau dai yayi ƙoƙari tun da har sai da aka kira sallar magariba tukunna duk suka tashi. Ayya ta ji daɗin shigar tashi, ta manta ranar ƙarshe da ya zauna ya haɗa mintuna 15 cikakku a cikin ɗakin nata. Duk abin da ba su sani ba shine maganar Bilal ya yi mishi. Kai ka san ko na zuwa ni ban san me zan ce musu ba, ku ba kwa gajiya da surutu. Rayyan ya faɗa a takure. Ko baka ce komai ba idan ka zauna Ayya za ta ji daɗi. Saboda Allah ko tausayin baka ji, uwa uwa ce fa. Rayyan, a ce sai dai Ayya ta zo inda kake, kai ba za ka je ka gaishe ta ba, idan ba yunwa ce ta koro ka ba, babu wanda zai faɗa maka ba ka kyauta ma. Ni ma da na faɗa maka ba lallai ka saurara ba, tunda kai babu wanda ya isa ya saka ka a hanya. Bai ansa ma Bilal ɗin ba har ya fice daga ɗaki. Da rana ya aiki Laila ta siyo mishi batirin torchlight ɗin da yake amfani da ita a makaranta. Ya san zai siya idan ya je. Kawai yana son dalilin da zai ganta ne, tunda ya san washe gari zai koma makaranta. Duk ranar aiki rashin dalili ya ƙirƙira yana yi mata. Sanyinta ne yake mishi wani iri, kamar ba Laila ba yau. Hararar da takan watsa mishi duk idan ta gaji, ba ta so ta faɗa mishi, tana kuma tunanin baya ganin ta yau babu. Sosai ya dinga saka ta ƙananan abubuwa, amma sai dai ya ganta ta yi sanyi-sanyi. Shi yasa da ta kawo mishi batir ɗin ya ce, menene? Me yake damun ki? Kallon shi ta yi da idanuwanta. Ita ma ba za ta ce ga asalin abin da yake damunta ba. Kamar za ta yi zazzaɓi take ji, ga wani irin ciwo da take ci ƙasan cikinta na yi. In ya tsira mata har cikin bayanta da cinyoyinta da suke riƙewa take ji. Kawai bana jin daɗi ne, ta furta a sanyaye. Shi ne baki faɗa min ba? Cikin ido take kallon shi. Yana jin daɗin ganin masifar da take ciki a idanuwanta. Yanzu nake gani Laila, ya furta a ran shi. Idan na faɗa maka zai hana ka aike ni ne? Numfashi ya sauke. A ranaku da ba yau ba zai buge bakinta. Amma a ƙasan maganarta da ta yana ganin da gaske ba ta da lafiya. Kai me yake damun ka? Ta tambaya saboda yanda ya tattara girar shi yau ya wuce misali. Da alama akwai abin da yake ran shi. Kafaɗu ya ɗan ɗaga mata. Hamma ta kira a ƙaugauce. Inda ya san yadda take ji zai faɗa mata in yayi niyya ko ya sallame ta ta je ta kwanta. Ki bar ni dalla can. Bilal ne wai na zauna a ɗakin Ayya. Dariya ta ɗanyi. To ka zauna mana, abu ne mai kyau ai. Da alama neman taimako ya kalle ta wannan ƙarin bayani. Labari suke in sun zauna, ban san me zan ce ba. Numfashi ta sauke. Ka zauna ko baka ce komai ba ka zauna. Ɗan jin yayi kafin ya jinjina kai a hankali. In tafi shikenan. Kallon ta yayi taurarau da idanu. Allah Hamma, cikina na ciwo. Kallon nata yayi ya ci gaba da yi a hankali ta ɗan ɗaga ƙafarta da ta gaji da tsayuwa tana sake ajiye ta. Ta ɗaga ma ɗayar. Yana kallon ta so take yi ta tafi. Hamma mana. Laila ta sake faɗi kamar za ta yi kuka. Haka kawai duk inda ne kina bi na, yau ne zaki dame ni da kina son tafiya. Azabar ciwo ta fara damunta. Da gaske yau bata san kalar ciwon nata ya addabe ta ba. Ganin da ya idanuwanta na tarawa ya sa shi faɗin, ki kwanta in kin je, kowa ya aike ki ce na ce ki kwanta, idan na haɗu da ke sai na dake ki. Juyawa ta kawai ta fice. Bilal da Laila suka saka shi zuwa ɗakin Ayya ya zauna yau. Suna kuma dawowa sallar magariba bai koma ba. Nan ɗaki ya zaman shi har aka yi sallar isha ya sake fita. Da suka dawo Bilal ne ya ja shi ya ɗauko musu abinci a ɓangaren Ayya ya dawo. Suka zauna suka ci. Zanen da Bilal ya ga yana yi ne ya sa shi ficewa ya koma ɗakin Ayya. Dan ya san ko maganar duniya zai yi Bilal ɗin ba shi da lokacin shi. Sanda ya dawo ma kwanciya yana barin shi kan takarda. Alamar bacci Rayyan ɗin ma yi. Abin da yake kan shi yake son fitarwa, abin da ya sati manne a ƙwaƙwalwar shi. Hoton Laila ba wasu kaya ba ne a jikinta ranar. Uniform ɗin Islamiyya ne da hijabin ta ruwan ƙasa mai cizawa. Tana tsaye nesa da gida kaɗan ita da Farida, da littafi a hannun Farida ɗin da alama suna duba wani abu ne. Gefen fuskar ta kawai ya gani sai ya mishi kyau sosai yanayinta da haka da ta kare mishi idanuwa. Tun ranar hotonta yake manne a kan shi, kamar yana so ya fita da shi fili kafin ya ɓace. Ya ƙyale shi ne da nufin idanuwanta su tarwatsa mishi hoton. Sai dai a satin ta saka idanuwan shi cikin nata ya fi a ƙirga, amma tana barin wajen hoton ya dawo mishi. Shi yasa yake son ya fito da shi. Yana da tabbacin ba zai gamu a ranar ba, amma zak zai fito da taswirar su. Sai yayi saurin aiken ko idan ya koma ne ko ba komai zai sami abin yi kafin kewarta ta dame shi.
Shi sam bai ga dalilin da Haris zai ce tare za su koma makaranta ba. Ya fahimci zumuɗin da Bilal yake duk da bai ji shi ba sam a tafiyar farko da zai yi. Yanzu ne yake jin daɗin da Bilal ɗin zai kasance makaranta ɗaya da shi, amma yana da tabbacin surutun da za su dinga shi da Haris kafin su sauka Zaria kan shi ya yi ciwo. Shi yasa ya zaɓi yau ɗin a matsayin ranar da zai koma kawai saboda Haris ya ce shi zai yi gaba. Amma ya nace ya zauna jiran shi. Yau ma tun da ya tashi yake jan jiki, duk da haka na da alaƙa da hankalin shi baki ɗaya da yake kan Laila. Sam bai ji motsinta ba, ya daɗe a bakin ƙofa da safe yana ganin shige da ficen yaran gida har suka tafi makaranta, amma bai ganta ba. Ya so ya tambayi wani ko jikin ne yasa bata fito ba, amma gaisuwar da suka dinga mishi ce ta sa bakin shi yin nauyi saboda surutun har ya fara hawar mishi kai. Haka ya gaji ya koma, ga ƙasa da bai san waye ya shigo da ita ɗakin ba, sai da ya ƙara sharewa sau biyu tukunna ya ji ya taka tsakar ɗakin da ya sha tiles ya mishi daidai. Kai fa muke jira, kana gani har 2 ta kusa, dare kake so mu yi? Bilal ya faɗi yana shigewa ɗaki. Ƙafafuwan shi Rayyan ya bi da kallo. Kai ka shigo da ƙasa? Ban san sau nawa zan ce ka dinga cire takalminka a bakin ƙofa ba. Har takalmi na siyo na yawo a ɗaki, amma baka amfani da shi. Numfashi Bilal ya sauke yana zara takalmin daga ƙafar shi. Ya saka hannu ya ɗauka yana fitar da su bakin ƙofa. Kwana biyu da Rayyan ɗin nan baya nan, ƙa'idodin shi duk ya manta da su. Ƙarasawa ya zauna gefen gado. Yanzu ba za ka wanke hannunka ba? Ka taɓa takalmi haka za ka kama kofi? Ya sa na daina haɗa kofi na da kai. Numfashi mai nauyi Bilal ya ja yana fitarwa. Hamma ka sa min lafiya. Hannunka ne ko nawa? Maganar da kake so ka yi ba ita za ka yi ba. Sai ka ce bakinka ya gaji da magana, amma baka taɓa gajiyawa kan tsegumi. Duk surutun shi sama-sama Rayyan ɗin yake ji. Hankalin shi ya yi nisa wajen tunanin inda ina takalmin Bilal ɗin suka taka, wace ƙazantar ya kwaso da su, ya kuma saka hannu ya damƙa. Wannan matsalar shi ce kamar yadda ya faɗa. Amma Rayyan ɗin baya son ya je ya taɓa mishi wani abu wannan hannun nashi da ya ɗauki takalmi. Ya ɗauka surutu da mutane abin da ya fi tsana a zamantakewa. Sai da ya fara girma ya gane ƙazanta ce abin da ya fi tsana, tsantsenin da yake da shi ba ƙaramin abu ba ne. Lokuta da dama ba ka raba shi da karance-karance kan ƙwayoyin cututtuka da suke rayuwa da mutane a mu'amalar yau da kullum. Yana son lafiyar shi, yana bala'in ririta lafiyar shi, tana jerin abu na farko da yake roƙa a dukkan addu'ar shi. Shi yasa yake ƙara taka tsantsan idan ya tsare tare da iyawar shi, sai Allah ya taimake shi. Dan ya kula mutane ba su da wani buri da wuce su ja mishi amai da gudawa. Haka shekaran jiya da suka dawo daga masallaci, Bilal ya siyi wani rake kuma har yake mishi tayi. Tun suna hanya ya fara gabza kamar ba shi da hankali. Ka tashi don Allah ka shirya mu tafi. Bilal ɗin ya faɗa yana ɗorawa da Hamma ganin da ya kamar Rayyan ɗin baya jin shi, sai lokacin ya kalle shi, me kar ka dame ni. Ku yi gaba da Hamma Haris da dole sai kun tafi da ni. Ya ƙarasa maganar yana miƙewa. Shi ya gama shiryawa, Laila ce bai gani ba. Ni na gama shiryawa, ka tashi. Rayyan ya furta kamar an mishi dole. Miƙewa ya kafin ya wani motsi Haris ya ɗaga labulen ɗakin tare da yin sallama. Idanuwan shi ya tsayar kan Bilal ɗin da ya san ko Rayyan ya yi wa magana kai tsaye ba lallai ya amsa mishi ba. Kun gama? Yamma na yi. Kai Bilal ya ɗaga mishi. Yanzu zan kira ka daman. Rayyan kuma Haris ɗin yake kallon, muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce Hamma. Daga Haris ɗin har Bilal kallon shi suka yi a tare. Fuskokinsu ɗauke da mamaki. Laila fa? Ya furta har lokacin muryar shi daga ƙasan maƙoshi ta fito kamar maganar na mishi wahalar gaske. Ba ta da lafiya, ko makaranta ba ta je ba. Tana ta amai jiya da daddare sai da muka je asibiti da. Daga kan kalmar ba ta da lafiya baya jin wani abu ya ƙara zuwa ƙwaƙwalwar shi. Zantukan da Haris ke iya kunnuwan shi suka tsaya. Lokaci ɗaya ya fara takawa. Wuce Haris ɗin ya yi bakin ƙofa ya katse mishi maganar da yake yi. Takalma ya tsira. A tsayin rayuwar shi ba zai iya tuna ranar ƙarshe da ya taka ɓangaren Mami ba. Ko Laila zai kira daga bakin ƙofa yake tsayawa ya ƙwala mata kira. Idan bata nan ma Mami kan fito ko ta aiko a faɗa mishi bata nan. Idan ita bata fito da kanta ba, juyawa yake. Ita ma kamar ta san ba ƙaramin taimako ta mishi na sauƙaƙe wa kanta ta yi mishi magana ba. Haɗuwa 50 in za su yi mata ta wuce shi, fuskar nan baya ko kallo balle ta sa ran zai gaishe ta. Inda Sabo ta saba a yaran ɗakin Ayya daga Khalifa sai Bilal ne suke gaishe da ita ko da yaushe. Amma sauran sai ran da suka ga dama idan ta yi musu magana dai suna amsawa, kuma babu wanda za ta ce ya taɓa mata rashin kunya. Amma ta kula ba ita kaɗai ba ce ba, kowacce Rayyan baya kulawa. Shi yasa ba taɓa ƙullatar shi ba, amma yau babu wani tunani ya shiga ɗakin yana faɗin Laila. Mami da take kicin tana wanke-wanke sai ta ji gabanta ya faɗi. Dan yau sai ta ji kamar a cikin ɗakin ta Rayyan ya yi magana. Hakan ya sa ta tsama hannuwanta daga cikin ruwan tana fitowa. Ganin shi ta tsaye yau ya sauke idanuwan shi akan fuskarta. Mami, ina Laila? Ya furta yana ƙara mata mamakin da take kafin ta iya cewa tana ɗakinta.
Dan yau ko ikon Allah take gani mararar. Bata taɓa jin sunanta a bakin shi ba, ta manta ranar ƙarshe da ya kalli fuskar ta yayi magana da ita. Balle kuma a ce ya taka ɗakin ta. Amma yau Rayyan ne da ƙafafuwan shi a cikin ɗakin ta, lallai kam abun babba ne. Shi kan har ya fara takawa yayi tunanin bai san inda ɗakin nata yake ba. Juyowa yayi, Mami da ta san tambayar da zai ta ɗaga hannu tana nuna mishi. Bai ce komai ba ya nufi ɗakin. Allah kai ka san daidai. Mami ta furta hankali tana komawa cikin kicin tana ƙarasa wanke-wankenta. Tana barin Rayyan da ya taka ƙofar ɗakin da Mami ta nuna mishi yana ƙwanƙwasawa. Laila ya kira ya saka Laila da tunda ta farka cikin dare magunguna da aka bata a asibiti suka saka ta ta rasa abin da yake mata daɗi a duniyar gabaki ɗaya. A Islamiyya ta sha cin karo da darussan da suke akan magana akan al'ada. Menene ita al'adar da hukunce-hukuncenta a tsari na addinin Musulunci. Kuma tunda suke aji biyu a sakandare takan ji wasu a aji suna zancen, sai dai babu wanda ta ji yana labarin ana shan irin wahalar da ta sha jiya. Mararta take ji tamkar wani ya saka shebur a ciki yana kwashe duk wani abu da bai mishi ba. Ko numfashi da ƙyar take iya fitar da shi. Bayanta da cinyoyinta a riƙe suke, har suna saka ta tunanin ko jijiyoyin duk ɗaya ne suka fara ɗaya bayan ɗaya nata zuwa cinyoyinta. Ciwon da bata taɓa sanin irin shi ba, dan ita cutar ta zazzaɓi ne, shi ma sai mami ta yi da gaske za ta zauna waje ɗaya. Ba ta taɓa wata rashin lafiya da ta kwantar da ita waje ɗaya haka ba. Tana juyi ne ta ji muryar Rayyan. Ta ƙara daƙuna fuska ta yi don a tunaninta cikin kanta ne. Don ko ɗazun ta yi tunanin har ya wuce makaranta. Laila ya ƙara faɗi yana ƙara doka ƙofar fiye da sau ɗaya kamar yadda ya yi da farko. Ba ta san lokacin da ta sauko daga kan gadon ba tana ƙarasawa inda ƙofar take ba. Kama hannun ta yi ta murza tana buɗe mishi. Hamma, ta faɗi cike da mamaki. Da gaske shi ne, me ya same ki? Rayyan ya furta da damuwa kwance a fuskar shi. Yanayin da ya diran mishi da baƙunta tunda ba saba yayi ba. Idanuwan ta sauke cikin nashi. Ki daina kallo na. Ya maganar a tsawace yana saka ta sadda kanta ƙasa. Idanuwanta na fara tara hawaye. Nashi idanuwan Rayyan ya lumshe ya buɗe su a kanta. Daidai lokacin da mararta ta wata iriyar murɗawa, sai ta riƙe ƙofar tana kiran sunan Allah. Ba ita kaɗai ta rikice ba, hatta shi Rayyan ɗin yanayin ya ruɗa shi. Wai me yake damun ki? Me asibiti suka ce yana damun ki? Kin sha magani? Kai kawai ta iya ɗaga mishi. Ganin da ƙyar take tsaye ya sa Rayyan ɗin kama hannun da yake jikin ƙofar yana jan ta suka shiga cikin ɗakin. Komawa ta yi kan gado ta kwanta. Yadda duk za ta misalta ciwon da take ji ta kasa. Ko idanuwanta ta kasa buɗewa tun da ta kwanta. Tana jin Rayyan yana miƙa hannu yana ɗaukar mayafin da ta rufe da shi don ta ji sanyi. Duk da ba bargo ba ne, zanin gado ne babba. Warware shi yana buɗewa ya rufa mata. Kafin ya samu wajen zama kan durowar da take gefen gadon. Kallon yadda lokaci zuwa lokaci Laila takan rintsa idanuwanta alamun tana jin azabar ciwo yake yi. Jin yanayin yake har cikin ranshi. Shi bai taɓa ganin ta yi rashin lafiya haka ba tun tasowarta. Yana zaune yana kallon yanayin ta Mami ta yi sallama da ya amsa ba tare da ya ɗauke idon shi daga kan Laila ba. Me yake damunta ne wai, ko za a koma asibiti ne? Murmushi Mami ta yi, a'a da sauƙi, an bata magunguna kuma ta sha. Kai Rayyan yake girgizawa. Tunda Mami ta fara magana ya ɗan ɗago ya kalle ta. Laila ce Mami, ba ta taɓa rashin lafiya irin haka ba. Kin san ba ta da rashin lafiya irin haka. Ya ƙarashe maganar da wani irin yanayi a muryar shi, kamar bai san yadda zai faɗi kalma ta fahimce shi ba ne. Ita Mami ba ta san yadda za ta fara gaya mishi ciwon da Laila take ba ba na asibiti ba ne ba. Yanda zai fahimci asibiti sun iya nasu ƙoƙarin, zai wuce nan da wasu 'yan kwanaki. Na sani za ta ji sauƙi, kar ka damu. Kai kawai ya jinjina. Tana ganin yadda bai yarda da maganganunta ba, yadda ya mayar da hankalin shi kan Laila ne yana ƙara gyara zama. Sake ficewa Mami ta yi daga ɗakin, a nan ta bar Rayyan zaune. Sosai ya nutsar da hankalin shi kan Laila har sai da ya ga yanayinta ya canza da alamar bacci ya ɗauke ta. Amma ko motsi ta sai gaban shi ya faɗi. Gaba ɗaya komai ta yi baya mishi daɗi, kamar daga sama ya ji ana faɗin. Hamma, kai muke. Hannun shi ya ɗaga guda yana dakatar da Bilal. Ɗaya hannun ya kai bakin shi da furta shh. Kafin ya miƙe tsam yana fitowa waje ya ɗan koma ciki yana fisgo Bilal da ya shigo suka fito. Muryar shi can ƙasa ya ce meye? Kallon shi Bilal yake da mamaki. Ban gane meye ba. Ka san kai muke jira har la'asar ta yi ko? Numfashi ya sauke, gaba ɗaya ma baya ji yana da natsuwar wata tafiya yau. Ni kam sai gobe. Baki Bilal ya buɗe yana kallon shi, so yake ya ga ko ɗan murmushi ne a fuskar Rayyan ɗin da zai nuna cewa wasa yake da maganar, amma babu, da dukkanin gaskiyar shi yake faɗi. Sai gobe, ka san Hamma Haris na da abu mai muhimmanci da zai yi goben ko? Cikin idanuwan Rayyan ya kalle shi.
Na ce kar ya tafi ne? Ban tuna lokacin da na ce wai a cikin ku ya jira ni ba. Kun tambaya na faɗa muku yau zan tafi. Yanzu kuma na ce sai gobe. Me yasa kake da matsala da hakan? Ma maganganun ba ne suka ɓata wa Bilal rai ba. Yanayin da Rayyan ɗin yayi magana babu alaman ɓacin rai ko jin haushi, kamar yana ma ƙaramin yaro bayani, saboda bai ɗauki abin da yayi a matsayin wani abu ba. Haka ne, Bilal ya furta yana juyawa. Ɗan dakuna fuskar Rayyan ɗin yayi yanda ya ga kamar ran Bilal ɗin ya ɓaci bayan duka maganganun da ya bai ga abin ɓacin rai ba. Kiran sallar la'asar da ya je ana ya sa shi ficewa daga ɓangaren Mami, sai da ya je ɗakin shi ya ɗaura alwala sannan ya fita masallaci. Yana dawowa kuma kanshi tsaye ɓangaren Mami ya ƙara wucewa. Sanda ya je a ban ɗaki ya samu Laila ta tsuguna saboda aman da ta ji yana taso mata, kuma bata ma wani ci abu balle ta ci. Laila, amai zaki yi? Amai kike yi? Rayyan ya faɗi yana jin ruwan da yake takawa a banɗakin saboda babu takalmi a ƙafafuwan shi har cikin ran shi. Amma wahalar da Laila take ciki ta sa ko amsa ta kasa bashi. Da kanshi ya tara ruwa a famfo yana janyo botiki kusa da ita. Kofin da yake ciki ya yi amfani da shi wajen zuba mata ruwa a hannun shi, da taimakon shi ta wanke fuskarta. Shi ya kama hannunta tana miƙewa ta fice daga banɗakin ta koma ta kanta. A ran shi tunanin inda Mami ta je ta bar ta ita kaɗai a halin da take ciki yake. Ran shi na ƙara ɓaci. Ba dole ki rashin lafiya ba, ki kalli banɗakin ki da kike shigowa don Allah. Ya furta da duk wani wanda zai shiga zai gan shi tsaf-tsaf, amma a idanuwan Rayyan ya mishi datti. Omo da ya gani ya ɗauka ya zuba a botikin ya wanke banɗakin. Har ƙaramin tawul ɗin da ya gani bai san ko na menene ba ya ɗauka ya goge bangon banɗakin. Ko kaɗan baya son ganin datti. Ɗan jirwayen ruwan da zaka gani na ruwan wanka a banɗaki na ɗakin sa sam ba za ka gani ba. Ya goge ko ina ƙalƙal sai da ya wanke ƙafafuwan shi sannan ya fito daga banɗakin. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.